بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبجير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya sanya mu haɗu mu albarka, shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ta'ala ya masa kube da rahama da shiya da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman ya dasa, ya sa aljanna firdausu a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul Ali Imran, mu aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 112. A yau muna 2 ga watan Jumada Ula 1447, wanda daidai da 24 ga watan 10 2025. Muna zama na 53 a wannan sura, zama na 11. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 113. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Allah tabaraka wa ta'ala a karatunmu da ya gabata ya ba mu labaran ahalul kitabi da sharrukansu. Sai Allah ya ce amma ba duka aka taru aka zaɗniyan banza ba, akwai nagari, akwai waɗanda ba haka suke ba da mummunan halaye. Allah ce laisu sawa, ba ɗaya suke ba ahalul kitabi, ai ba mustawi ne madaidaita ba ne. Min ahalul kitabi ummatan qa'imatu, cikin ahalul kitabi akwai al'ummar da take tana tsaye akan gaskiya, mustaqimatun sabitatun alal haqq, tana madaidaiciya tabbatatta akan gaskiya, ka Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu, kama Abdullahi bin Salam da shi da jama'a ta yi wa ashabul jama'arsa. Allah ya ce taluna ayatullahi, suna karatun ayon Allah ana al-laili, dare da yini, dukkan yini suna kware shi wurin ibada, kuma da dare suna tashi suna tabbatar Allah. Wahum yasjudun, suna masu sujada ga Allah, ay yusalluna hal alhalin su suna masu sujada. Kaga daga cikin ahlul kitabi akwai managartan mutane bayan Allah na ƙwarai, wanda ba al'ummar da ake ce ma an rasa na ƙwarai a cikinta, ba wata al'ummar da Allah ya ambaci aibinta a Ƙur'ani Kuma ya ambaci faɗan da ta yi da Allah, da addinin Allah, da manzannin Allah, da kashin annabawan Allah, da ƙiyayya da annabawan Allah kamar ahlul kitabi. Amma duk da wannan Allah ya ce akwai nagari cikinsu. Amma dai waɗanga yanzu da a can Banu Isra'ila, ƙasar Isra'ila, to na ƙwarai ya yi kaɗan cikinsu. Amma ko so akwai waɗanda ka ƙin abin da ka faruwa. Allah ka taimake mu. Allah ya ce:
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Ta'ala Allah yake gaya mana cikin ayyukansu hayya yu'minuna billahi wa yawmil akhir. Akwai ahlul kitabin da suka yi imani da Allah da yinin ƙarshe. Ma'ana suna da imani tabbatacce wanda dukkan rukunan imani yake kira a kai ne. Kuma suna ɗauke da halaye da ɗabi'u na gari. Ya amuruna bil ma'ruf, cikinsu akwai masu horo da alkhairi, wa yanhauna anil munkar, akwai kuma masu hani daga mummunan ɗabi'u. Kuma wa yusari'una fil khairat, suna gaggawa ga ayyuka na alkhairi na kowane irin nau'i. Ula'ika almawsufuna bima dhukira, waɗanga da aka siffanta da abin da an ka ambata, waɗannan Allah ya ce mina salih, cikin bayan Allah salihan bayi managarta. Wa minhum man laysu kadhalika, amma daga cikin su akwai ba haka ba. Wa laysu min salihin, akwai waɗanda ba cikin salihan bayi suke ba. Allah ka samu cikin salihan bayinka. Allah ya ce:
وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma dukkan wata al'umma da ka yin aiki na alkhairi, ba wadda za ta rasa ladan wannan aikin a wajen Allah in ga imani. Kuma Allah ya san bayi ne matsorantarsa waɗanda ke kiyaye dokokinsa. Allah ka samu cikinsu. Allah ce ma ya fa'alu ummatan qa'imatan, wannan al'umma da a tsaye akan gaskiya da ta riƙe addinin Allah da gaske, min ahli kitabi, na ahli kitabi na ko inda ba su ba, min khairin, ba ku aikata wani aiki na alkhairi, falan yukafirahu, Allah bai ba ku musanya ya karkare muku zunubanku da shi ba, ya adamu sawabahu, ku rasa lada ta a wajen Allah, bal yujazuna alaihi, Allah ya ce zai biyan ku akan wannan aiki. Wa qara'a bitta'i, an karanta da ta'un min fi'ilaini yakfur yaf'aluna, ko sai a ce taf'aluna, wa ma taf'alu yakfaru ko tukfaru fi fi'ilaini. Ai ma taf'alu ya ayyuhatal ummata, ba wata abin da za ku aikata ya ku wannan al'umma muhammadiyya ta Annabi Muhammad, walan ta'adimu, ba ku rasa sawabahu, ladan wannan aiki ba inda Allah, bal tujzauna, za a sakan ka muku alaihi ga wannan aikin da kun kai. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah masani na ga mahatsoransa, ai muttabi'ina awamirahu, masu biye umarnin Allah, mujtanibina, masu nisanta nawahi hana-hanansa. Wala tarakuhum bal yujazikum, Allah bai barin su haka nan bai biya ba kun wa Allah aiki, a'a sai Allah ya biya. Summa wasafa al-kuffar bima ya'ti, sannan Allah yake siffanta mana kafirai ga abin da ke zuwa. Faqala, sai Allah yake cewa:
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah yake gaya wa dukkan wanda ya mutu akan kafirci yana ɗauke da wannan abin, to yan haɗu da Allah da shi duk abin da ya mallaka sai ya gane bai da amfani gare da 'ya'ya da dukiya, dan ba su hana Allah ya ƙona sai da kame azaba. Allah ya kare mu. Allah ce innal ladhina kafaru, wa'anda suka kafirce ma Allah ba su imani da abin da Allah ya zo ya aiko ga manzon Allah, lan tuguniya anhum amwaluhum, dukiyarsu ba ta tunkuɗe, ai ta dafa ba ta tunkuɗe musu komai, wala auladuhum, bale 'ya'yansu, min Allah, a wajen Allah, ai azabahu ba su iya tunkuɗe su ga azaba Allah.
Idan Allah ya kama su zai musu azaba. ‘Ya'ya ba su da amfanin da za su yi masa kare ka ga azabar Allah, haka dukiya ba su yi musu amfanin shi an komai. Khassahu ma bi zikiri, aka an keɓance dukiya da ‘ya'ya ga ambato. Li'annal insana, dan ɗan adam, yudfa'u an nafsihi, yana tunkuɗe ma kai ne taratan wani lokaci walaƙanci bil mali. In kana da kuɗi ka wuce reni, sai ka ji kana wucewa kana shiɗanci, amma an ka biya a ci alhaji barka zuwa. Ga bawan Allah bai cuta ma kowa ba, amma in ya biyo shi ka gaisuwa ana kau da kai. Saboda mi? To mi aka mi an agare. Wa taratan bi isti'anati bil auladi, wata lokaci ana kare maka da walakanci da yaya. In kana da ya sakwa sakwa majiya ƙarhi, ko ana son taɓa ka ana tsoro a ce wallahi kyashi diya ne na rina na yi maka horo. Da hakan ga da ‘ya'ya da dukiya suna kara wulaƙanci a duniya, to amma ban da lahira. Allah ya ce ula'ika ashabun nari, wa'annan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, su masu dawama na a cikin wannan wuta. Allah ya kare mu. Allah ya ce
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Allah ta'ala yake siffanta mana dukiyar arna da suke kashewa don faɗa da addinin Allah ga wannan rayuwa ta duniya, da rashin amfaninta a wajensu, da rashin tasirinta, da kuma asarar da agare su a wajen Allah. Allah ce masalu ay sifatul ma yunfiquna, sifa abin suke cirawa ay al-kufaru arna fi hadhihi al-hayatu dunya, a wannan rayuwar duniya arna na kashe kuɗi da yawa maƙudai dan mi faɗa da Allah da addininsa. Fi adawatin nabi, suna kashe kuɗi ga adawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw sidaqatin, ko kuma abin da kashewa ga sadakokin da suke yi, wa nawa da makamantansa, kamar salar rihin fiha sarro, kamar wani irin iska na mai ɗauke da wani irin zahi har aw bardun shadidi, ko kuma irin zahi sanyin nan mai tsanani irin jawa wanda ka ƙon abin nan ka kankara abinci. Asabal harsal qaumin, ta iska gonan mutane, ya abinci ya kama liya-liya ana jiran nanatai, sai Allah ya kawo wani irin iska da wuta, aka waye gari gona ta koma ƙonanniya, ko karan ɗiba babu. Allah ce zalamu anfusahum, arna sun zalunci kawo da biyar kafir da yin kafirci wala mu'asi ce saba mu Allah. Allah ya kawo ka duniya ya yi ma kowace ni'ima, ya ce ka bauta mai, ka ƙi bauta ta ka bauta ma wani Allah, babu zaluncin da ka kafirci. Fa halakahu, Allah ya ce duk wannan abincin ya halaka. Falam tanfa'u bihi, ba su amfani da shi ba. Wa kadhalika, haka su ma dukiyar da suke cirewa na faqatum ci su zahabat, za ta tafiya zahibatun mai tahiyata, la yantafi'una biha, ba su amfanuwa da ita. Kaga kamar sun yi hasara, to Allah ai ba a ba su komi ba. Allah ce wa ma zalamahu Allah, Allah bai zalunce su ba, bidiya'i nafaqatihim, barin ci su biyan su da bai yi ba, wannan ba zalunci na daga Allah ba. Allah yana biyan masu imani na, kuma yana biya ga waɗanda suka ciyar inda Allah ka so, ba su ci suwa da imani ba, kuma ba su ci suwa inda Allah ka so ba. Don haka sun rasa sharaɗin karɓar aiki. Walakin an fasa sai dai kawunan su ya zule musu zalunta bil kufri da yin kafirci. Mujibin lidda ya iha kafirci shi ya wazabta musu rushewar ibadarsu. Wannan yana gwada mana dukkan ibada da za ka yi in ba imani aikin banza ne. Imani shine ginshiƙin karɓuwar aikin bawa. Da zarar bawa na aiki ba imani, to ana aiki ɗaya ne amma ba amfani. Allah ya kare mu. Summa hadara Allahu almu'minina min al-kuffar, sannan Allah ya ka faɗakar da masu imani game da arna, bima ya ati ga abin da ke zuwa. Faƙala, Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يعلونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga masu imani game da riƙon arna abokai ko masoya abokan jibinta da shawara da ba da asirinku da na addininku zuwa gare su. Duk yadda ka ga munafikin Allah yake tare da kai, inda arne ne, wallahi ƙarya yake ma, ba ya san ka. In kuma ka ba shi amana, kana ba da amana na, amma shi bai baka ba, taka na yaka buƙa ya cuce ka. Yasa abin da ka faruwa a ƙasar ga sai baka dariya da daɗin rai. Kowa ya gano wa ɗan uwa nai, kuma kowa ya gano gidan kowa. Wai 'yan Kala Kato da 'yan ɗariƙu da 'yan Shi'a sun ga me sun zan 'yan uwa. To dama 'yan uwan juna ne, dama tare ake, an yi kulob an haɗu. Duk menene hirgita su? Wallahi gagarumin zaki a gaban hasu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta tarbuwa gare su. Dan Kala Kato da ya shawo ya sai buɗe haɗin kai gwiwa ga ɗan Shi'a, ya yi da ɗan in ka ɗan Shi'a musulmi ne, me yasa ba kai da tatsuniyar da Khomeini rubuta? Shi ma in kai ɗan Shi'a kaya da ɗan Kala Kato musulmi na, me yasa ka aji tatsuniyar Khomeini ka tsaya ga Ƙur'anin da ya ce, ga Ƙur'ani ɗaya shi ma da ya kira? Kai ma ɗan ɗariƙa maholki da kuka aiki da shi da tatsuniyar da a cikin Jawahirul Ma'ani, in ka yadda addini ne, to bisa za ka aje tatsuniyar da a cikin Jawahirul Ma'ani ka bi ɗan Kala Kato tun da duk guda ne. Amma gurguzu ne wallahi, taron mara albarka. Duk yadda tsuntsu suka taru ko taron buwa, ka tsuntsu ɗan abin nan guda duci ɗaya duk ya tarwatsa su, su wace ɗai ɗai ɗai. Don haka wannan gamin gambiza, gamin haɗuwa, gamin hauka ne, don ba haɗuwa Allah ta ba. In ko haɗuwa Allah ta, ko duk ku aje ku koma wuri guda, da ɗan ɗariƙar da ɗan ƙadi da ɗan Shi'a ɗin duk su dawo su koma su bi Kala Kato, ko a dawo duk a game a bi Shi'ar, sai a ƙara tafiya wuri guda. Amma in dai kowa na gida ne, to mu annabi ya tabbata mana addinin Allah guda ne na ƙwarai, shi ne wanda an riƙe da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka shirya da mu. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku tare masu imani, la tattakhidhu bidanatan, kar ku zaɓi maza abokan ƙwarai, zaɓaɓɓun mutane na shawara waɗanda kuka ba amana, asfiya, mutanen ka zaɓaɓɓi, kar ku zaɓi tadalabunahum ala sirrikum, tadalunahum, kuna leƙa musu ala sirrikum, asirinku. Kar ku riƙi waɗansu waɗanda hakan ga min dunuku in ba cikin kuna ba. Duk wanda zai sanin sirrin ka, zan ɗan uwanka na aqida da addini. Ai gairakun wanda ba ko minal Yahudi, kar ku riƙi Yahudawa abokai, ba na Allah ba ne, ba su tare da kuwa, ba su san ku. Wal munafiqina, munafiqai, yan Shi'a da yan baragurbin kwashe-kwashen addinin da addinin tatsuniya da ƙarya da Kiristoci duk gida guda ne. Ai kaga duk sun game da Kirista da Kala Kato da menene ɗariƙa duk da Shi'a duk sun game, har da abin Kiristoci duk yan uwan juna na. Duk maƙiyansu guda wane ne? Sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk in za a biki na maulidi, suna maulidin waɗanga waɗanga na zuwa, in za a nan waɗanga na zuwa, kuma ana taruwa a yi su da yawa maƙiyansu sunan manzon Allah. Allah ka rusa mana bid'a da shirka a ƙasar gada yankin gabaki ɗaya. Me yasa Allah ya ce kar ku riƙe waɗannan bayan Allah abokanku na shawara da amana? Allah ce la ya'lunakum khabala, Wallahi ba su takaita muku ƙiyayya ba, barnar da suka yi muku ba ya karamata ba. Duk sharrin duniya suna aza muku, duk bala'in duniya suna cewa ku ne. Duk yadda ka yi magana suna ba kasan manzon Allah. Wai abin faɗa, wai ko su masoya manzon Allah na, shi ɗan shi'a, shi ko yaushe ya san manzon Allah, shi ko kirista haɗa shi masoyin manzon Allah na. Ƴan uwan ku daina wa ta tabbata wa mashe manzon Allah wanda ya ce dan bai haɗe kai da waɗanga. Wai aka tambayi wani tsoho, me yasa ka kan yadda da kiristoci baka da ƴan izala ba? Yace su ba su bacin waliyan mu. Yanzu mu da ka faɗin aibin Tijjani da Inyas, aibin mu ya muni garai da kiristoci da ka ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ce Allah uku ne. Tun da ba su faɗin aibin Inyas da Khomeini mai ƙuruƙuru idon nan, to tun da ba su faɗin su da Tijjani da Khomeini, to su shi a alaihinsu, mu ko laihinmu muna faɗin abin in ya suka faɗi yayi da kuma abin nan. Kaga ya tabbata yanzu wa a gaba gare su da manzon Allah da Allah wa a gaba. Kirista Allah ya waki shi ya ce Allah uku ne, mu mun ce Allah uku ne. Kirista annabi babban maƙiyi ne, kai ko fa mu mun ce annabi a maƙiyin mu, amma mu tun da ba mu yarda da Iyasu ba shikenan, ba mu yarda da Iyasu da dan damfara na babu inda Allah ya kun Iyasu. Allah ka shirya da muwa. Allah ya ce waɗannan ba su taƙaita muku na sababin naz'il khafid, ai la yaqsuruna lakum, ba su taƙaita muku fil fasada ga yi muku barna. Waddu nuhin waɗannan arna ta mannu ma anibtum, duk abin da ka muku musiba da cutarwa su suka so. Animtum wa huwa shiddatun wa darar, duk abin da a cuta da tsanani shi suka so gare ku. Kada badat bagada'u, ƙiyayya ta bayyana gare su, adawatan lakum, ƙiyayya da suka yi muku ta bayyana. Min afwahihim, ta bakunan su, kana jin kalmomin da suka fita gare ku da mummuganun da suka faɗi. Bil waqa'ati fikum, ga afkawa gare ku, idla'il mushrikina ala sirrikum, suna leƙar da arna asirinku don su kawo muku hari. To duk abin da kaga arne na faɗa gare ka, Allah ya ce wa ma tukhfi suduruhum, abin da zukatan suka ɓoye min al'adawati na ƙiyayya akbaru ya girma. Kada bayyana lakum ayat, Allah ya ce mun bayyana muku gaskiya ayoyi. Yanzu in ka bi arna duk cutar da suka yi da gangan kauyukanka, amma Allah ya haɗa ma maƙiyanka. Ko babanka ya ce wani maƙiyanka na kyashi, wallahi in ɗa kana kya ne, ka san akwai abin da baban ya gani. Balle Allah masa gaibi, mahalicin uwayen da kaya ya ce ma arna maƙiyanka na, ka ce wai a kai abokan zamanka na da ƙaga su. Allah ka shirya da mu. Kada bayyana ayatu, mun bayyana muku ayoyi ala adawatim akan kesu gare ku, in kuntum ta'qilun, in kuna da hankali, zalika ga wanga abu, fala tawaluhum, ku jibinci arna. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Allah ya ƙara bayyana mana daga cikin abin da ke faruwa game da arna game da kowa, dan kusan ƙiye da kwaninsu da kowa. Allah ya ce ha antum ha'ula'i, ya ku waɗanga almu'min ya kuma su imani, tuhibbunahum, kuna son su arna li qarabatihim, don kusancin ku da su, minkun gare ku, gidanku guda, kakanku guda, ƴan uwan juna haki, wasu da qatikum, kuna gaskanta su gare su, wala yuhibbunakum, amma su basu ba son ku, lima halifatihim lakum, don sun saba da ku da su fi dini ga addini. Tunda ba ku dumo ɗaya da su ba, wallahi ba hasan kaso na rashin ƙauna.
Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, kun yarda da littafin Allah duka, ba abinda kuka tsaya kuka aje gehe, komi abinda Allah ya ce shi annaku. Wal ma'ana abin nuhi la yuhibbunakum, ba su son ku. Wal halu alhali ku annakum tu'minuna bi kitabihim, kun dai imani da littafin su. Fama balakum tuhibbunahum, ta yaya za ku san su? Wa hum la yu'minuna bi kitabikum, su ba su yarda da littafin ku ba. Wa idza laqukum, in sun haɗu da kuwa, qalu, sai su ce amanna, ai ma mu duk abu guda ne, ai da musulmi duk abu guda na, ai musulmi guda na, ai littafin Allah manzon Allah shi gogo kowa, ai kowa kalmar shahada ta haka faɗi, kowa raka huɗu haka in zai sallah, ƙarya haka. Ku ba annabi ɗaya a gare ku ba, mu annabi ɗaya gare mu, ku annabi da Inyas da Tijjani ma. Kaga mu annabi guda gare mu, ku annaban ku ba mu san iyaka ba. Don haka ba ɗaya ba ne, musulunci daban, shi'a daban, kiristanci daban, ɗariƙa daban, ba wanda suke da alaƙa, Kala Kato daban, kowane su ba addinin musulunci ba ne. Musulunci wanda Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, wallahi duk yawon ere da kai, in ba ka yi addinin da Allah ya ba manzon Allah ba, da kai da arne mushi kake duk guda ne, arna hoki. Addinin gaskiya, addinin abin bi, addinin da Allah ka tsamar da al'umma da shi, addinin da Allah ya ba manzon Allah ya ce abuta mu Allah da shi ya. Kwashe-kwashe da rigingimu da ni dai babu ruwa na, ni kowa nauna. To kai kaga kowa naka na, kai da dan shi'a da dan Kala Kato da dan kowa duk naka na. Allah ka shirye da mu. Wa idza laqukum, sun haɗu da kuwa, qalu, sai su ce amanna, min imani, amma gaba ka ne. Wa idza khalau, in kun daga, addu alaikum anamila, sai su kama dan tsaya suna cizo a daraful asabi kanu hunta milal gaiza, dan bakin ciki, shiddatul garabi, tsananin damuwa, lima ya rauna, don abin suka gani gare ku, min ihtilafikum, kun sa'a musu. Wa ya abbar min shiddatul gadabi, ana kula da wana cikin bakin raina, bi gaddal anami, da cizon yatsa. In ka ga mutum ya danci yatsa sai ka san bacin ya ɓaci, mujazan akan mujazi, amma ba dole ne ba. Wa in lam yakun, ko ba shi ba, min ga abin na cizon yatsu, mutum na iya zama cikin damuwa da bakin rai. Amma Allah ya ba da misali na kana ɗagawa sai sun yi waƙaƙa za su yi. Allah ce kulka ce musu mutu bi gaizikum, addinin Allah ya ka hukumutu da bakin ciki, ibqu alaihi, ku dawoma da cikin bakin da ciki da damuwa, ilal maut, har zuwa mutuwa. Walam tarau ma tasurrukum, ba ku ganin abin da ka ba da muku rai har abada, ba ku ganin addinin Allah ya wace. Dan ko inna Allah alimun bi zati sudur, Allah ya san abin da ke cikin zukata. Don haka na masu imani su Allah yake ba ku labarin abin da arna suke ɗauke da shi, bima fi qulubi, ga abin da cikin zukata. Wa minhu, daga cikin abin da Allah ya sani na cikin zukata, ma yadmur haula'i, abin da waɗanga mutanen kuma garan su. Allah ya ce
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara bayyana mana adawar arna game da musulmai da halin da suka ciki. Da sun gane ka da wani alheri, damuwa ta same su. Amma in an same ka da jarrabawa ta damuwa, to za su kama yaɗawa, ai ta ƙoƙarin a watsa don dai a ji daɗi ga damuwa cikin masu imani. Allah ya ce in tamsasakum hasanatun ay tusibukum hasana, in abin ƙwarai same ku, ni'imatun, ga ni'ima daga Allah, kuka samu kwanciyar hankali da matsayi da muƙami da ɗaukaka da kuɗi da kasuwanci na ci gaba, da duniya ta sake maka ƙafa, kan nasara, kamar Allah ya baku nasara ga maƙiyanku, wal ganimatu, da samun ganima, wannan abin ta su'um yana ɓata musu da tahzunhum, a koma cikin gida baƙin ciki. Wa in tasubukum sayyi'a, amma in sun ka samu wani abin da aka san haka mummuna na kariyar tattalin arziki da Gwabcewa ga muƙami da matsayi da wani abin da duk dai ba na alkhairi ba zuwa gare ku, kal hazimati, kamar kareya, wal jadabi, da fari da bushewa arziki, ya faru fiha, farin ciki suka yi qabla wa ma bainahuma itiradun. Wal ma'ana, abin nuhi, annahum su muntahuna, sun kai makwara fi adawatukum, qiya gare ku. Falam tanaluhum, kar ku jibince su, walam tuwaluhum, kar ku jibince su, washtanibuhum, ku jibince su. Ba kan zamana ba, ba su ƙaunar alheri ko ga duniya da lahira gare ku. Amma Allah na gaya muku masu imani, wa in tasbiru, kun kai hankuri, ala azahum, ga duk cutarwa da suke yi zuwa gare ku, bai sa kuka bar wannan addini ba, kuma ba ku bar ja da baya ba, wata ta kutsarci Allah, ba ku sharri ga kowa, kun ba a kulla ma kowa sharri, kun tsaya inda Allah ya ce ku tsaya. Fi mawalatihim wa ghairihi, gubarin jibinta su da waninsa, to duk abin zai kullawa la yadurrukum, ba cutar kuwa. Bidammil, an karanta bidammil ba, yadurrukum, wa tashdidur ra'i, wa qara bi kasriha wa sukunir ra'i, min darra yadurru aw ko min dara yadiru na fa'ala. Wal jawab shart mahzum, an shahi shi. Wa harakatar ra'i bidammati ala qira'ati tashdidi littiqa'i sakinin, don haɗuwar nunun guda biyu, wasu abin da sukuni guda biyu. Wal tiba'in li harakatil adad, don biya harakar da ta biyu ga bayan daɗin. Idan kuka bucu abin nan, la yadurrukum shay'an kaiduhum shay'a, makirci da kulle-kulle da zamba da sharri da suka kullawa baya cuta muku komai. Kwanuka sanda bawan Allah ga na Kano ya faɗi magana, sai aka yi mata mummunan fassara. In baka jiya ba ko ahli suna kake, baka saurara da kyau ba, ka saurari magana su ɗai, wallahi ko kai sai ka ɓaci Lawal Triumph, don cewa ɗai aka yi ka musu ta annabi da ɗan awaki ɗan iskan ba, amma ta ƙaƙana ya musu ta annabi da tumaki, ya musu ta annabi da arna, ya amma ƙaƙa ne an ƙi faɗin gaskiya. To alhamdulillahi, da zanga-zanga da zuwa gidan gwamnati, wallahi sai an dace shi, sai ya yi mi a kai shi gidan yari, ya aina shi da yanzu wanga da ya share shekaru, mi sunan shi, Abdul Jabbar, da ya sa shekaru yana maganganu ga hadisan manzon Allah da kwakwaba su ga ra'ayi da fasara da duk duniya ba mai ita. Yana ɗaya da a ƙaddara ko da su da baka na Triumph na ya haɗu wannan magana a haɗa da Abdul Jabbar da shekaru na haɗi. Ka shekaru kana wa'azi, ɗaya ranar nan kai kuskure a ce ran nan ɗaya daga nan ɗaya makunci, babu bincike, babu neman gafara, babu ka gyara wa bai kuskure ba kwaba ta muka ba a sha haka nan, balle ma ba kurin yayi ba. Amma saboda mi aka caɓa maganan? To ni abin da ka so in ci ba kirci so kulla ba don ai mai ya zama mu ahlu sunna ƙaƙara ga can za a ci da ahlu sunna ba. To alhamdulillah, duniya ta gani an kira Triumph ya zauna ya kawo hujjoji a rubuce, littattafai ba adadi, kuma duniya ta gamsu da abin da ya faɗi ba ra'ayin shi na ba, ra'ayin magabata ne, kuma ta wanda bai ƙara ganewa ba ya gane, kuma ta zan sanadiyyar ɗaukaka sunna a Najeriya da Kano. Wanda ya bar ɗariƙa Kano ba magana dubu dubu aka yi ba, dubbai aka yi. Sun gano tatsuniya ta ashe ɗariƙa ga duk inda wasu wani fara kacewa, ran da an ka ce to a taho a zauna an sa rana, sai suka ce su ba mai zuwa, amma wai suna da mutum sun 500 na ƙarya. Kai ɗan bidiya abai da kunya. Wai suna da mutum ya 500 mai son a zauna da shiya, amma dai an bar maka mutum shura, ƙarya ne. Aka zo Lawal Triumph ya zauna, Allah ya sa ya taimaka ya ba da amsa ga masassa duniya ta yadda da shiya, kuma sunna ta ɗaukaka, bidi'a ta kaskanta. To ba shi duka son in kai ku gare ba, ba sun ce ai ba. To su ko yanzu ahalu sunna suka rubuta takarda, wanda ya musulta annabi da raƙumi, shi ga hili ya musulta annabi da raƙumi, a dace shi kawo shi ko littafi ne. Yanzu ma kirciya kuma ma ba wallahi littafin, amma yanzu ya kawo ko ƙanzon kurege na wani dai mallami Na addinin musulunci ya rubuta ya ce annabi in an ga annabi cikin mulki raƙumi annabi na shi kawo littafin ya baranta, ko littafin ƙarya na da shi ke shi kawo, shi kawo abu ne. Waye wani ɗan 419 maki Allah Mansur na Kaduna la'anatullahi alaihi mutawatara mara tsoron Allah sai ya zo yana ba da wata kashi wannan wanda ya sami musulta annabi da hankaka. To yanzu wata kariya ya ɗauko yana basuwa. Wannan mutum bai tsoron Allah. In ka gane ko cikin jahannama wallahi can ƙure yake, ba shi ba rahama Allah. Wai yanzu ɗaya kawo ta gatana, wai shi sufi kar ku ɗan mana ai muƙabala da sufi a ci nasara, saboda ana fara muƙabala da shiya shi za annabi zai halartowa ga zuciya ta yi. Wai wannan hasken annabi zai yi masa zai wannan ƙaton maganaci ya kai ɗan ƙarya. Watan ko da mun ga an nace mai hankaka ko mai raƙumi sun gaza ba da ansa, wai annabi na wani annabi na shaidan, Allah shaidan dai. Kana iya kai ta tatsuniyar ka annabi bai hana ka magana ba, kaka cewa an ce ka hujja kaka cewa wai annabi halta ko ne annabi. Wai mallan dan bid'a bai ji ciwon wa Allah ƙarya da annabi ƙarya. Wai don haka shi yasa su a sufaye an kai muƙabala da su ake rinjaya hujja ba su da maƙaryata na maƙaryaci. To wai taɓa kare ƙarya ya ci nasara ba magana ko kare duk wanda ka ga ya nasara gaskiya kare a shi gane ba su an sayi. A to yanzu wangana wani na aka sa'awa mahita. Don haka mai raƙumi yanzu an ce Kano an bashi lokaci za a zama da mai raƙumi. To in an haga mai raƙumi bai ba da hujja ba, wai annabi halto mai ɗan neman ƙaton makaraci zindiƙin banza da himar addini kahiri shashashan bana mutunci. Allah ya la'ani makaraci. Wai yana irin addini ne hakan ga kana addini da gatana da tatsuniya da ƙarya. Duk abin bai kamata mai wa'azi ka shi faɗi magana ba a ce babu ita ga littahi, wai ra'ayin sharholiyata. Allah ka shirya da muwa. Allah ya ce to in duk makircin sun kulla maƙiyan Allah, wannan makircin zai koma masu. La yadurrukum shay'an bi zaku kaiduhum shay'a. Inna Allah bima ta'maluna, haqiqan Allah ga abin suka aikatawa ya amaluna muhidun bita'i wa bil ya'i wal ta'i, ay alimun Allah masani na fa yajazihim bihi, Allah zai masa kaya da shiya. Fi ma ya ati bayanun annal kuffara, abin da ke zuwa yana bayyana mana cewa kahirai la yastati'una an yadurrukum, ba su iya cuta muku. Ma tamassaktum kuna riƙo bir shadatin lati ta'atikum min Allah, mataka kuna riko da shirarwa da ka zo muku daga Allah, arna ba su iya cuta muku ta kowace irin huska. Faqala, Allah ya ce:
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labarin abin da ke faruwa a yaƙi na biyu na musulunci, yaƙin Uhud. Bayan yaƙin Badar shekara ta 3 ga hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yaƙin Badar, yaƙin Uhud kai. Bayan wancan yaƙi na da aka yi na farko yaƙin Badar, wanda arna suka shirya makamai da shiri na ƙwarai suka kawo annabi hari har Madina. Ya nemi shawarwari da ta makai da ta abin nan da shawarwari da za a yi ga kariyar waɗannan da tarban waɗannan arna. A ƙarshen dai shawara a fice a buzo garin Madina, ka a bar shigo Madina, a haɗu da su can domin a cimma a yaƙe su. To kuma annabi ya yi da shi sahabbai na yi, annabi ya tsara hanyoyi da za a ci kuma a ci nasara. Amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin abin da ya so sai jaraba masu imani suka kauce matsarin da annabi ya ba su. Bayan ya tsara musu su tsaya wasu su hausa manduci, Duk inda suke kada su sadda su sauko ƙasa, ko an ci nasara ko sun ci nasara, ko ƙaƙa suka gani su tsaya can. Da suka fara ganin musulmi sun ci nasara sai suka bar haƙurin. To shine Allah yake ba mu labari, izkur ya Muhammad, ka tuna ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, li ashabi ga mutanenka, ma waqa hawalin nashi'a, abin da ya faru ga halaye masu zuwa min adami sabr, na rashin hankuri, ala tamassuki bi amrillahi, ga riƙon umarnin Allah. Ka fara sai ka ce kai wallahi barkai kaza, ka sana ka dubara. To wannan me ya faru? Li ya'lamu, don mutane san annahum cewa su illa za musabra, ai suka lizci hankuri, la yadurruhum kaidul kufrata, kafircin makircin arna bai cuta musu. Amma ku daure ku riƙe inda Allah ya ce ku tsaya nan, kar ka damu da kuwa da hayagaga da taron yawa, duk aikin banza ne. Allah ce wa idh gadawta min ahlika, ka tuna san da ka waye gari ga garin gidanka, tubawwi'ul mu'minina, kana aje masu imani maqa'idan wuraren zama, ay marakis, ka aje kowace runduna hida kwatar da za su tsaya ya kifuna fiha, inda ta tabbato akanta, lil qitali, don yaƙin kahirai. Wallahu sami'un aqwalikum, Allah yana jin zankunan ku da kuke shiryawa, alimu masani bi ahwalikum, da halayen ku. Huwa yawmul uhud. Kharaja sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ya hita bi alfin, da mutum 1000, au illa 50 rajulan, ko mutum 1000 ba 50. Wal mushrikuna 3000, arnana 3000 suka kama annabi hari. Wa nazala bi sha'abin yawmul sabt, suka sauka wani rahi ranar asabar, sabi'u shawwal, 7 ga watan shawwal, sannata thalitha min hijira, shekara ta uku daga hijira. Waja'ala zaharahu wa askarahu ala Uhud, annabi ya sanya rundunoni saman Uhudu, wasa wasu ya daidaita su, wa ajalasa jaishan, ya ɗora wata runduna min rumatin na mahalba saman wannan duci na Uhudu. Wa amara alaihin Abdullahi bin Jubair, ya shugabantar da shugaban wannan runduna Abdullahi bin Jubair bi sauhin jabal, saman duci. Wa qala, ya ce in hudu annabin nabi, ku gida ko gare mu da wannan kibiyoyin ku, ku yi dako, wala tuna min wara'ina, in kuna sama ba a zuwa ta bayan mu. Duk rundunar da kun ga ta baibayo bayan miji ta kawo mana hari, za ku tarbe ta da hari. Sai annabi ya ce kakku bar wurin nan, wala tabrahu, kakku bar nan, galabana aw nasarna, an rinjaye mu ko an taimake mu, duk yadda kuka gani ku yi tsayin ku can sama. Amma kash, Allah bai kaddara ba, sai Allah ya ce
إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce da rigima ta yi rigima har wasu masu imani na gudun a wace, amma Allah shi ne majibincin masu imani yake su. Idh badala min idh qablahu hammat da'ifata, ay idh hammat da'ifata minkum, yayin da wasu jama'a daga cikin suka yi niyya, wa hum Banu Salma wa Banu Haritha janahal kasari, suka yi niyya cikin askarawan da manzon Allah su karya, an tafshala su wace janiban don tsoro mi anil qitali ga wannan yaki, wa tarja'a su koma lima raja'a Abdul lamma raja'a Abdullah bin Ubay al munafiq, sannan munafiqin Allah Abdullah bin Ubay ya da jama'a ta yi ya gudu. Wa qala alama na qatal anfusana wa auladina, ya aka za mai da muka shi ai kamar da ƴaƴanmu, mu kai mu ɗaya yaƙi a kashe mu daga banza. Ka san shi arne duk wani zindiki gane yake in ya tewa aila aiki ya aikin banza. Wa qala li Abi Jafir Salmi alqa'il lahu anshidukum bi nabiyikum wa anfusikum, yana faɗa ma wani sahabi Jabir wannan magana, ku tayi da annabi ku da annabin ku da kanku, ku kashe kanku, ya za mu kwaɗawa ɗaya mu kai ƴaƴanmu a kashe mu, ba mu san abin da mu haruwa ba. Launa alama qitala, mu in mun san haka yaƙin yake lattaba anakum ko wallahi bi ko mu. To an taɓa yaƙi da kwanciya, fatabatahum Allah, Shi Ubayy da ya ja baya, waɗanga masu imani sun yi niyyar su bi shi, amma Allah ya kiyaye su, walam yansarafa, ba su juya ba. Wallahu waliyuhuma, Allah na amajibincin su, nasiruhuma, mataimakin su da yake kawo su. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, ga Allah na da dai masu imani suka dogara. Allah ka sa mu cikin su. Liyattaqu bihi duna ghairihi, don su ji tsoron Allah ba wani ne ba. Wa ma'a zalika hazama almuslimuna, tare da wannan musulmi su kariya bi sababi tarkil amrillahi, dalilin barin umarnin Allah, min iqbalihim ala ganima, da suka ga ganima ta faru, ana ɗiba ganima an arna na gudu, sai na saman duji suka sauko ƙasa, a kama kwasa ganima da su, wa makhafatan mukhalafatan amrin nabi, sun sa umarnin manzon Allah fil markazin, ga wurin da annabi ya aje su. Wannan kuma litazkirihim, don tunatar da su, wa walinahihim an mithli zalika, kuma ya faru ne dan daga yau kasu fara irin wannan. Idan kuka annabi ya ba ku umarni, ku tsaya nan inda annabi ya ce. Don haka nasara tana ga mai riƙon gaskiya. Idan waɗanga bayan Allah sun saba ma annabi suna guda, amma ga jarrabawa ta zo musu, ina nasara ga ɗan bid'a da shi ba shi ba sunan manzon Allah? Babu nasara. Allah ya ce:
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ka ƙara natsar da masu imani ga abin da ya faru yaƙin Uhudu. Wai wani mai raunin imani zai kama tunanin, to wai ko addinin ku ba na Allah na ba, saboda ka san shi mai raunin imani tunda aikin Allah ya Allah jarrabai, tunda yana aikin Allah yana masallaci, to kullum Allah ya kawo mai kuɗi. Tunda yana aikin Allah ka Allah ya jarabe da ciwo. Tunda yana aikin Allah ka Allah ya jarabe da a'a, shi Allah nashi ka jarraba. Don haka Allah ya ka tunatar da masu imani, kar ku manta ai a yaƙin shekaran jiya da ya faru Allah ya muku taimako. Ba ku da ƙarfi, ba ku da shiri, ba ku da tanadi, ba ku da adadi na komai, amma Allah ya ba ku nasara. Don haka kar ku yi mamakin yanzu da wannan, ku gode ma Allah da taimakon da ya muku. Wannan jarrabawa ta yi daga Allah. Allah ce laqad nasarakumullahu, haƙiƙan Allah ya taimake ku ya masu imani, bi Badar, a yaƙin Badar, mawdu'ul baina Makka wal Madina, ita Badar tsakanin Makka da Madina take. Allah ya ba ku nasara a wannan lokacin da an ka haɗu Badar, wa antum azilla, kuna ‘yan kaɗan, ba kuɗi, ba dawaki, ba makamai, ba shiri, ba komai, ga ku ga maƙiya da kayan shiri da yawa da ƙarhi. Min ƙillatin, ba ku da yawa, adadin, ba ku da adadi mai yawa, salahin, ba ku da makami. Wattaqullaha, bayan Allah ku tsarci Allah ga abin da ya yi muku na ni'ima, la'allakum tashkuruna, don ku gode ma Allah ni'imar da ya muku. Allah ka ba mu ikon godiya gare ka. Allah ya ce:
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة، أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Id taqulu lil mu'minina, Allah yake gaya masu imani, ku tuna sanda annabi na cewa ga masu imani, domin ne musu alƙawali ta dama innan don natsuwa, alan ya kafiyakum, ashe bai wadatar da ku ba, an yamuddukum, Allah ya daɗa muku, ya inuku, ya taimake ku, rabbukum, ubangijin ku, bi 3000, da 3000 min al mala'ikatil munzilin, da dubun mala'ikun masauka. Ai ku yi haƙuri, Allah na ba ku iya dubun mala'iku 10, 3000 na mala'iku su tanye ku haɗa, ko mala'ika guda ya tana wace gari, balle mala'ika 3000. Ashe Allah bai yi muku wannan ba? Allah ya taimake ku masu imani. Don haka kar ku damu cewa yau an jarrabe ku ya taɓa imanin ku ko munafiƙai su yi tasiri ga zukatanku.
Jarrabawa da ɗai shi Allah na shi kai wa ita. Allah ya ce:
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Allah ya ce wannan in kuka yi haƙuri duka Allah na ba ku dubun mala'iku fiye da haka don ya ƙara muku ƙarfin gwiwa ga aiki. Bala e ya kafi kum zalika, 3000 kan na mala'iku ai sun ce ku faɗa. Wa fil anfalin bi alfin, wata asutul Anfal Allah ya ce da dubun mala'iku, li'annahu amaddahum awwalan biha, don farko Allah ya musu alƙawali da wannan, sun masarat thalathata sanata da 3000 kama ƙala. Wa amma qawlu, amma Allah yake cewa wa in tasbiru, duk wannan cewa za a yi muku kaza in kuka yi hankuri ala liqa'i adu ga magana haɗuwa da makiya. Yanzu an ka fara yaƙi koyi ba a yi ba, don addinin yanzu na aka share fage, shine yaƙi na biyu ga musulunci. Don haka komi ba a yi ba sai kun yi hankuri. Wa tattaqullaha fi muhalifatin, kuma kuka ji tsoron Allah ga barin saba mai. To in kuka yi wannan, wa ya'tukum ay al-mushrikuna min fawrihim, Allah zai kawo muku mala'iku ta abin nan mushrikai ta saman ku su kawo muku hari. Haza yamdukum rabbukum, wannan lokaci Allah zai dada muku taimako bin biya mutu alafin da dubun mala'iku min al-mala'ikati da mala'iku musawwimina, suna ɗauke da alama da gani mashirya yaƙi na. Bi kasaril wawi musawwimina, wa qara'a bi fataha musawwimina, ay muallimi masu alama. Wa huwa shartun, amma wannan sharadi na wa'adahu wa'adun mustamarrun lil muslimina, alƙawali na da Allah ya yi dogagge ga dukkan masu imani fi kulli waqatin wahinin, a kowane lokaci da kowane zamani, in dai ka yi haƙuri ka ba Allah, duk rigimar ana sai Allah ya baka nasara akan su. Wallan ma sabara al muslimun, da masu imani suka yi haƙuri ala qital aduhin ga yaƙa ga maƙiyansu, fa inna Allah anjazahu wa'adahu, Allah ya cika alƙawalin da ya musu lahum gare su. Wa yanzu lil mala'ikatahu liyasibahum, Allah liyasibahum, Allah ya tabbatar da mala'iku ne ya tabbatar da su akan dogadogan su. Wa mimma yadullu ala zalika, daga cikin abin da ka nuni ga wannan sai Allah ya ce
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa alƙawalin mala'iku da 1000 da 3000 da 5000, duk wannan ba su za su aikin ba, ku za ku aiki, amma nasara na ga Allah. Ba mala'iku an ka aza ma aiki ba na yin yaƙi, za su zo dai su ba su tasu gudunmuwa da idon gabansu su sa hirgita da tsoro ga arna, amma nasara tana ga mai ba da nasara shine Allah. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ce ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya wannan adadi ba, imdadin dubbai adadin mala'iku aw wa'adin ko alƙawalin da yayi, mata hasala shartu in dai sharɗi yayi, duk wannan abin da yasa Allah bai sanya shi na ba illa bushra lakum, sai dai yin bushara gare ku bin nasara da baku nasara, wal bushra da yin muku bushara da kwanciyar hankali. Wal bushra aw busharatin hiya ikhbarun bima yasullu, ita bushara baka labari da abin da ka horanta mare. Wal busharatu mudallaqatu la yakunu illa bi khairi, ita bushara ta yanki ba ta tawa sai ga alheri. Wallahu alam. Allah ce ya baku wannan bushara na wala tadamma inna qulubukum, dan zukatan ku samu nutsuwa bihi da abin da Allah ya gaya muku. Fala ta jaza aka ku kasa ku ji tsoro an kasartul ado yau makiya wa qillatakum da ƙarancin ku yan kadan, amma ku sani wa man nasaru illa min indillah, taron mala'iku ba suka ba nasara ba, nasara na ga Allah. Allah ka ba mu nasara ga arnan duniya baki ɗaya.
Da 'yan bidi'a duniya baki ɗaya, da mushrikan duniya baki ɗaya, da duk wani maƙiyan Allah da addinin Allah, sunan manzon Allah. Wallahu aziz, Allah ku magagari na hakimi hikima, yu'tihi man yasha'u, Allah yana ba nasara ga wanda ya so. Allah ka sa ta ga masu imani. Walaysa bi kasratil jundi, nasara ba yawan runduna ba. Wali ya kada Allah ya wannan na don yanki muta'allaqun bi nasarakum, ai Allah zai baku nasara na li ya hadaka don shi yanki, ai ɗarfan wani yanki min allazina kafaru, na yankin arna, bil qatl, a kashe saura, wa asar, aka kama saura, aw ya kabatakum, ko Allah ya halka da su, ya zama mai tai da su, wa bil hazima, da kariya, fa yanqalabu, su koma, ayarji'u, su koma, khaibin, suna tababbi, lam yanalu ma ramu, ba su samu abin suke nema ba. Allah ka taimaki masu musulunci da musulmi baki ɗaya, ka karfar da imanin mu da aiki da shiya. Allah ka biya ni dukkan bukatun mu, haɗo mu daga mu, Allah ka saya mata albarka. Allah iyayen mu raye da matattu, Allah ka musu kuma da rahama. Mu da an raye, Allah ka ba mu ikon yin aiki don ka da neman.